Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi. 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashin Hausa na Radio France International ke magana kan mita 16.
Ahmad Abba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku cikin shirinmu na yamma. Ga wasu daga cikin kanan labaran da za a ji. A Najeriya ana ci gaba da tafka muhawara bayan da hukumar EFCC ta ƙwace katafarin rukunin gidaje 754 mallakin wani jami'in gwamnati a Abuja, babban birnin ƙasar. Shugaban Amurka mai barin gado Joe Biden da ke ziyara a Angola ya sha alwashin kulla dangantaka mai ɗorewa da Afirka. Shugaban ƙasar Koriya ta Kudu Yoon Suk Yeol ya ayyana dokar gaggawa ta soji. To ga labaran bi da bi. 'Yan Najeriya na ci gaba da tafka muhawara a kan yadda wani tsohon jami'in gwamnatin ƙasar ya mallaki gidaje 753 a rukunin gidaje a Abuja da kuɗin sata wato na al'umma. Wannan ya biyo bayan hukuncin kotu wadda ta ƙwace gidajen ta kuma mallaka wa gwamnati. Muhammad Sani Abubakar daga Abuja na ɗauke da ƙarin bayani.
Wannan ƙwace bisa umarnin kotu zai baiwa EFCC damar mallakawa gwamnati dukkan abin da ta ƙwato. Mai magana da yawun EFCC Dele Oyewale ya yi ƙarin bayani kamar haka.
The single largest asset recovery.
Kwace mafi girma da hukumar EFCC ta taɓa yi a tarihinta an yi shi ne a jiya 2 ga watan Disambar 2024, bayan da wata babbar kotun tarayya ta ba mu damar ƙwacewa tare da miƙa wa gwamnati kadarorin manyan gidaje da suka kai guda 753, kuma wannan gidaje na mutum ɗaya ne wanda tsohon babban jami'in gwamnatin Najeriya ne.
The estate is owned by a former top official of the government of the Federal Republic of Nigeria.
Shugaban ƙungiyar yaƙi da rashawa Center for Fiscal Transparency, Umar Yakubu, ya bayyana cewa
Abun tambaya shine, akwai wasu hukumomi da bai kamata su bar wannan abin ya faru ba. Ina Code of Conduct Bureau suke har mutum ya tara wannan abun da ba su sani ba?
Na kuma zanta da Alhaji Salisu Nuhu Muhammad da ke sharhi kan al'amuran yau da kullum.
Wannan dai ba wani ɓoyayyen mutum ba ne, kuma waɗannan handima da wawura da ya yi, ya yi ne a ƙarƙashin tsohuwar gwamnati da ta shuɗe, wanda ta ba shi dama ya haka. So duk wani ɓanna da aka yi da komai da komai, ɗaurin gindin da ya samu shi ya sa ya yi.
Wannan bayanai na EFCC ya yi matuƙar firgita 'yan Najeriya, inda da dama suke cewa jami'an gwamnati na sata na hauka. Muhammad Sani Abubakar, Abuja, RFI Hausa.
To fadar shugaban Najeriya ta ce babu wani sashe na sabon kundin wato kudirin haraji da ta gabatar ga majalisa domin samun amincewa da ya tanadi fifita wata jiha kan wasu ko ma jefa yankin arewacin ƙasar cikin ƙangin talauci kamar yadda ake ta yadawa. Mai magana da yawun shugaban ƙasar Bayo Onanuga, wanda ya bayyana haka cikin wata sanarwa da ya fitar jiya Litinin, ya ce haka zalika kudirin bai tanadi soke wasu hukumomi irin su TETFund da Naseni da kuma Nidda ba. Minista wato Mr. Onanuga ya ce da gangan 'yan siyasa da wasu masu sharhi ke ɓoye gaskiyar gundarin abin da ke kunshe cikin ƙudurin domin haifar da rudani. Wani bincike da aka gudanar ya nuna cewa kimanin 'yan sandan Najeriya 229 aka kashe yayin da suke gudanar da ayyukansu tsakanin watan Janairun shekarar 2023 zuwa Oktoban wannan shekarar. Ka misali na ɗauke da ci gaban labarin.
Binciken wanda jaridar Daily Trust da ake wallafawa a Najeriya ta gudanar ya nuna cewar jami'an 'yan sandan sun gamu da ajalinsu ne a hannun 'yan bindiga da mayaƙan Boko Haram da 'yan daba da masu fashi da makami da kuma 'yan ƙungiyar asiri. Rahoton ya ce a shekarar 2023 kaɗai jami'an 'yan sanda 118 masu mukamai daban-daban ne aka kashe, sannan aka sake kashe wasu 111 a watanni 10 farkon wannan shekarar a Najeriya. Na baya-bayan nan dai shine kisan ASP Augustine Osupayi da ke aiki da rundunar 'yan sanda reshen jihar Lagos, wanda aka kashe a watan Oktoban da ya gabata lokacin da shi da tawagarsa suka yi ƙoƙarin dakatar da wasu ɗaukar doka a hannunsu a yankin Agege. To sai dai rundunar 'yan sandan Najeriya bata ce komai kan wannan bincike ba, duk da cewa wata majiya ta tabbatarwa jaridar cewar Speta Janar na 'yan sandan Najeriya ya ba da umarnin gudanar da bincike kan kisan 'yan sandan da ake samu a baya-bayan nan.
Harkokin kasuwanci sun shiga wani yanayi a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya da yankunan kan iyakarta da Kamaru, inda al'umma ke kokawa kan hauhawar farashin kayayyaki da ƙarancinsu sakamakon matakin direbobin motocin dakon kaya na Kamaru Da suka dakatar da jigila zuwa ƙasar sama da makonni 2 da suka gabata domin nuna adawa da kisan da suke zargin sojojin hayar Rasha na Wagner sun yi wa wani abokin aikinsu a kusa da Bangi. Alhaji Sale Bolton, wani mazaunin kan iyakar da ke hada-hada tsakanin ƙasashen biyu, ya bayyana mana halin da ake ciki.
An yi bukukuwan samun 'yancin kai a nan ƙasar Afirka ta Tsakiya cikin halin lami da kuma rashin walwala da jin daɗi sakamakon tsadar rayuwa da aka tsinci kai a ciki. Kusan sati 2 kenan yau babu wani hanya da ke ɓullewa, musamman nan yankin Garambulai, inda shine mafi girman hanyar da ke sada safara na duk wasu kayan matsarufi da ke shiga ko fice. Sakamakon wani kisa da sojojin Rasha suka wa wani ɗan ƙasar Kamaru direba, wanda an yi hakan ne bisa babu wani dalili. Direbobi suka yi fushi suka tsaida motocinsu suna neman a sama musu mafita da kuma ingantaccen tsaro, wanda hakan ya jefa ƙasar cikin wani yanayi na halin ƙaƙanikayi. Idan kuma ka fito nan yankin Garambulai, sai ka ga motoci ne iya ganin idonka, kusan kowa ya rasa inda zai sa kanshi.
Alhaji Sale Bolton akan iyakar Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya da Kamaru. Yayin da ake shirin gudanar da zaɓen shugaban ƙasar Ghana a ƙarshen wannan mako, batun wanda zai taimaka manoman koko wajen inganta sana'arsu shine abin da manoman ke fata. Nasiru Sani na ɗauke da ci gaban labarin.
Manoman kokon sun gabatar da irin matsalar ƙarancin takin zamani da suke amfani da shi ne domin nuna yadda hakan ke shafan sana'arsu. A taƙaice dai, manoman kokon na buƙatar dukkanin wanda ya samu nasarar lashe zaɓen da ya taka rawar gani wajen wadata su da isasshen takin zamani domin samun bunƙasar tattalin arziki a ƙasar baki ɗaya ta hanyar noma. Manoman dai, musamman na koko, na da matuƙar tasiri a harkokin zaɓen ƙasar ta Ghana, wadda alkalma suka nuna akwai magidanta masu noman koko da dama a cikin adadin masu kaɗa ƙuri'a miliyan 2 a ƙasar. Yayin da matsalar ɓangaren koko ke taka muhimmiyar rawa wajen nesanta manoman daga duk wani kwaɗayi na mulki. Wani bincike kan masu kaɗa ƙuri'a ya nuna Jan Muhammad na iya samun nasara, duk da cewa ba a samu cikakken bayanan zaɓe a Ghana ba. Sakamakon wasu matsaloli da suka dabaibaye ƙasar, wadda ta haɗa da tsadar rayuwa da kuma tulin bashi, ba su hana ƙasar tumbatsar tattalin arziki ba, sai dai ɓangaren koko, wadda ƙasar ce ta biyu, na cikin ruɗani.
Shugaban ƙasar Chadi Muhammad Debi ya ce sun ɗauki matakin soke yarjejeniyar tsaro da ke tsakaninsu da tsohuwar uwar gijiyarsu Faransa ne saboda tsohuwar yayi ce ba ta dace da zamani ba. Janar Debi ya bayyana hakan ne yayin jawabinsa na farko da ya gabatar da yammacin ranar Ladi tun bayan sanarwar bazata da na yanke alakar tsaro, inda ya ce yarjejeniyar bata da dace da tsaro ko kuma bukatun siyasar ƙasar Chadi a halin yanzu ba. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Shugaban Amurka Joe Biden ya sha alwashin kulla dangantaka mai ɗorewa da Afirka bisa la'akari da kima da 'yancin nahiyar. Ya bayyana haka ne a wata ganawa da ya yi da shugaban Angola João Lourenço a birnin Luanda yau Talata, yayin ziyararsa ta farko kuma ta ƙarshe a yankin Afirka ta Kudu, wato Afirka Kudu da Saharar Hamada, a matsayinsa na shugaban Amurka. Ga kaɗan daga cikin jawabin da ya yi.
Ina alfahari, matuƙar alfahari da kasancewa shugaban Amurka na farko da ya taɓa ziyartar Angola, kuma ina alfahari da duk wani mataki da muka ɗauka tare don yaukaka dangantakarmu. Akwai abubuwa da dama da dama da za mu yi nan gaba. Sakamakon waɗanda muka yi zuwa yanzu a bayyane yake. Ka taɓa ji na bayyana haka, shugaban ƙasa. Amurka ta ƙudiri aniyar baiwa Afirka gudunmawa a kowane fanni na rayuwa. Yanzu kuma ina cewa Amurka ta ƙudiri aniyar taimakawa Angola a dukkan fannoni. Mun ma riga mun yi hakan, saboda a zamanin gwamnati na kawai, Amurka ta zuba sama da dala biliyan 3 a Angola. A nan makomar duniya take, a nahiyar Afirka da Angola.
Kalaman shugaban Amurka mai barin gado Joe Biden. Kotu ta umarci ƙasar Belgium ta biya diyar jimillar kuɗi euro 250,000 ga mata biyar da ta yi garkuwa da su a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo shekaru 70 da suka gabata zamanin mulkin mallaka. Hauwa Haliru Gwangwazo na ɗauke da ƙarin bayani.
A jiya Litinin ne kotun ɗaukaka ƙara a Belgium ta umarci gwamnatin ƙasar da ta biya diyya ga wasu mata biyar 'yan asalin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, waɗanda aka raba da iyalansu a zamanin mulkin mallaka. Kotun ta bayyana garkuwa da matan da aka yi shekaru 70 da suka gabata a matsayin laifin da ya saba da dokokin haƙƙin ɗan adam. An raba matan da iyalansu ne lokacin da suna ƙananan yara a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, tare da ajiye su a gidan marayu. Kotun ta yi watsi da batun cewa lamarin ya yi tsufan da bai kamata a yanke hukunci a kai ba, inda ta bayyana cewa irin waɗannan laifukan sun wuce a yi watsi da su. Kotun ta umarci gwamnatin Belgium ta biya matan su biyar diyyar euro 50,000 kowannensu, kusan miliyan 90 a nerar Najeriya.
An gaida Hauwa Haliru Gwangwazo. To, shugaban Koriya ta Kudu Yoon Suk-yeol ya ayyana dokar soji ta gaggawa a wani yunkuri na kare ƙasar daga masu ra'ayin wato kwaminisanci a daidai lokacin da 'yan majalisar dokokin ƙasar ke tayar da jijiyoyin wuya kan batun kasafin kuɗi. Abdurrahman Gambo Ahmad ya haɗa mana rahoto.
A lokacin da yake gabatar da jawabinsa da aka watsa kai tsaye ta kafar talabijin, shugaban na Koriya ta Kudu ya ce ya ɗauki wannan matakin ne na ayyana dokar soji domin tunkarar barazanar da ke kunno kai daga masu ra'ayin kwaminisancin Koriya ta Arewa, dokar da ya ce za ta kawar da irin waɗannan mutane. Shugaba Yoon ya ce jam'iyyar adawa ta kassara harkokin gwamnatin ƙasar ba tare da la'akari da halin da al'umma za su tsundum a ciki ba. Kuma ta yi haka ne saboda matakin da aka ɗauka kan wasu 'ya'yanta da aka tsige su tare da gudanar da bincike a kansu kan wasu laifuka da suka aikata. Wannan dambarwar na zuwa ne a daidai lokacin da jam'iyyar shugaba Yoon ta People Power Party da jam'iyyar adawa ta Democratic Party ke ci gaba da nuna wa juna yatsa kan kasafin kuɗin baɗi, inda a makon jiya 'yan adawar a majalisar suka amince a zabtare wani gagarumin kaso na kasafin kuɗin a ƙarƙashin wani kwamitin majalisar, kuma dama su suke da rinjaye. Shugaban ya kuma zargi 'yan adawar a majalisar da share manyan batutuwan da kasafin ya kunsa na ciyar da ƙasar gaba, kamar yaƙi da kwankwaɗon ƙwayoyi da kuma inganta tsaron al'umma. 'Yan adawar daina da rinjaye a majalisar dokokin ƙasar mai kujeru 300, yayin da shugaba Yoon ke zargin su da shirya maƙarƙashiyar kifar da gwamnatinsa.
Shugaba Emmanuel Macron da yarima mai jiran gado na Saudiya Mohammed bin Salman sun rattaba hannu kan yarjejeniyoyin fahimtar juna cike da fatan kawo ƙarshen rikicin Gabas ta Tsakiya, ciki har da yaƙin Lebanon, inda shugabannin biyu dukkaninsu suka gabatar da kiranye-kiranye na buƙatar gudanar da zaɓe a ƙasar mai fama da yaƙi. Azima Bashir Aminu na ɗauke da ƙarin bayani.
Da yammacin jiya Litinin ne Macron ya isa birnin Riyadh, inda ya samu tarba ta alfarma. Ziyarar da shugaban na Faransa zai shafe kwanaki 3 a ƙasar ta Saudi Arabia, kuma tuni ya gana tare da yin doguwar tattaunawa da Yarima Salman, a wani yanayi da bulaguron nashi ke zuwa a daidai lokacin da rikicin siyasa can a cikin gida ke barazana ga mulkinsa. Bayan ganawar shugabannin biyu ne ofishin Yarima Salman da kansa ya fitar da sanarwar kulle yarjejeniyar da Faransa, yarjejeniyar da ta ƙunshi kololuwar ƙawancen tsaro baya ga abin da ya shafi makamashi da kuma musayar al'adu tsakanin ƙasashen biyu. Kazalika, ƙarƙashin yarjejeniyoyin akwai kuma tanadin wani yunkurin magance rikice-rikicen da Gabas ta Tsakiya ke fama da shi, musamman a Gaza da kuma Lebanon, baya ga rikicin Siriya a baya-bayan nan. Shugabannin biyu sun amince da haɗa ƙarfi wajen yin dukkan mai yiwuwa da nufin kawo zaman lafiya a yankin na ƙasashen Larabawa, ciki kuwa har da ganin an tabbatar da ɓangarorin Isra'ila da Lebanon sun mutunta tanade-tanaden da ke ƙunshi a yarjejeniyarsu ta tsagaita wuta.
To, daidai lokacin da bikin rantsar da zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ke ci gaba da karatowa, wani arin 'yancin rani yanzu haka ya tunkaro ƙasar daga Mexico a ƙoƙarin ganin ya shiga Amurka gabanin hawa mulkin Trump, wanda ya sha alwashin korar baki da zarar ya ɗare kujerar mulkin ƙasar. Zainab Ibrahim na ɗauke da ci gaban labarin.
'Yanci ranar fiye da 2,000 ne yanzu haka suke wani tattake cikin ayari daga kudancin Mexico cike da fatan isa Amurka kafin rantsar da Donald Trump a ranar 20 ga watan Janairun shekarar 2025. 'Yan gudun hijirar da bayanai ke cewa sun fito daga mabambantan ƙasashen Latin Amurka. Tattaken 'yanci ranin na zuwa ne a wani yanayi da ke cike da fargabar makomar 'yanci ranin da ke rayuwa a cikin Amurka, lura da alwashin shugaban mai jiran gado na ganin ya tasa ƙeyar dukkanin bakin da ke zaune a ƙasar ba bisa ka'ida ba. Rahotanni sun ce ayarin 'yanci ranin sun fara tattaken ne daga ranar 1 ga watan nan bayan taruwa a garin Tapachula na kudancin Mexico gabanin fara tattaken. Balaguron da ke gudana bisa rakiyar tarin 'yan fafutukar kare haƙƙin 'yanci rani tare da Da jami'an agaji lura da haɗarin da ke tattare da tafiyar. Nasarar Trump a zaɓen Amurkan ya wargaza tunaninsu tare da sanya su a fargabar yiwuwar rasa damar shiga ƙasar. Lura da alƙawuran shugaban na daƙile kwararar baƙi cikin ƙasar.
Labaran kenan a halin yanzu.